والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka, yammaci na ranar Juma'a. Yau muna 5 ga watan Zulhajj, shekara 1447, dare na Asabar, wanda ya dace da yau 22 ga watan Turawa, watan 5, shekara 2026 miladiya, idan tarihi ya inganta, wanda muke haɗuwa a wannan masallacin namu, ko in ce makaranta, ɗakin taro na makarantar mu ta Khalid bin Walid Islamic Academy da ke nan Dutsen Kura Hausa, kusa da Police Staff Quarters, Adama Road, bayan Habibu Sha'ibu, a cikin garin Minna, jihar Neja, a tarayyar Najeriya. Idan ba ku manta ba, yau asalin darasin mu shine darasi na littafin Riyadus Salihin, amma tun daga ranar Talata muka ɗauko karatu a cikin littafin Dala'ilu Ashir Dhulhijjati wa Ahkamul Udhiyya na babban malaminmu Malam Abubakar ibn Sulaiman ibn Amin Al'ancawi, Allah ya kara malam lafiya, wanda ya rubuta mana littafin domin ƙara faɗakar da mu da jan hankalinmu akan abin da ya shafi wa'annan 10 na farko na Zulhajji, wanda malam ya kawo mana abubuwa tun daga farkon karatun har zuwa yau, wanda mun yi darasi ranar Litinin, ranar Talata afuwan, da ranar Laraba, da jiya Alhamis. Yau ma insha Allah ta'ala, yau Juma'a, za mu karkara wannan littafin da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Fatanmu shine Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki, ka rinka lura da abin da ke faru, ya mana tawfiki, ya datar da mu da abin da za mu karanta, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantar da mu ko muke karantarwa. Idan ba kuma ta ba, jiya babin da muka tsaya a kansa shine abubuwan da suka halatta da waɗanda ba su halatta a yin yanka da su ba. Daga cikin dabbobin da suka halatta a yanka da su su ne dabbobi na ni'ima, shine tunkiya da rago, akuya da bunsuru, sa da saniya, raƙuma da raƙumi. Wayannan su ne ake yin layya da su. An fifita yin amfani da rago akan dukkanin dabbobin. Dukkan wannan nau'in dabbobi guda shida, guda takwas kai, rago shine ya fi mahimmanci wajen layya. Da gare shi sai kuma akuya, ko ka ce bunsuru, da gare shi sai saniya, da gare shi sai kuma raƙumi. Sannan abubuwan da ba su halatta a yi layya da su ba su ne dabbobi masu abubuwa guda huɗu. Na farko, dabbar da take mai ido ɗaya, dabba mai ido ɗaya, makauniyar dabbar da makantanta ya bayyana, ballantana makauniya ɗin ko da mai ɗigo ɗaya ce. Sannan sai kuma dabba wadda take gurguwa, wacce gurguntakanta ya bayyana. Saboda haka in ce wacce take tafiya a gefe, tana tafiya tana kishingida ko tana tafiya ta gefe, ba a yin laye da ita. Kaga min babu aula mala ya ce muna wacce ta kare. Shi sun ya ɗazu a masallacin Bilal an ba da wata fatawa, tana nan wurin ko Alhaji? Alhaji na nan na ko cewar wai ba za a yi amfani da dabbar da wai za a yi amfani da dabbar da aka yi hatsari da ita ta kare. Gaskiya wannan fatawar kuskure ne, kuskure ne, domin ko dabbar da take gurguwa ce ta asali, gurguntakanta ba za a yi laye da ita ba, da ta kare ne. Ba a laye da dabbar da ta kare, ba za a yi laye da ita ba. Wani ya tambaya ce idan mutum yana da dabba, sai bayan an so dabbar sai aka yi hatsari da dabbar sai ta kare, ba ta layya. Sai na ji an ba da fatawar cewar wai za a iya layya da ita idan babu wata. A'a, ba za a yi layya da ita ba, domin an ce ma mai gurguntaka ɗaya ma wacce take asalin gurguwa, balantana wadda ta kare, ba za a yi layya da ita ba. Sannan ba a layya da kyamashashshiyar dabba, ramammiyar dabba, dabbar da ba ta da ɓargo, ba ta da kitse, ita ma ba a layya da ita.
Sannan ba a layya da dabbar da take ita ma dai kamar mara ɓargo, ita ma ba a layya da ita. To wa'annan su ne wanda muka karanta da hadisan da malai ya kawo mana a cikin wannan katun da muka yi. A cikin katun da muka yi a baya mun yi bayani akan yin layya wajibi ne. Hadisin da manzo da ke cewa duk wanda yake da sa'a, yake da yalwa, sai bai yi layya ba, to kada ya zo masallacin mu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A jiya na ba da sai ni ce ya manzo Allah ya fushi da shi. A wani abu ne na ta'aziri, na jan hankali, na tsawatarwa, mutum ya kiyaye. Manzo Allah ya ce kada ya zo masallaci idan har to abin da malam bai kawo mana a nan ba, wanda mun kawo wannan fatawa, shi ma da ji an ba da fatawa cewar wai shin wani zai iya ma wani layya? Misali, ɗana yin babansa layya wanda baban ya rasu, ko kuma miji yana iya mata, ɗa zai iya mama ko yin baba. Zancen malamai, duk da saɓanin da suka yi, abin da Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi a kansa shine ɗa na iya ma mahaifinsa layya. Imam Malik shi kuma ya ce ba za a yi ba. Amma zancen da yake rinjaye, wallahu ta'ala alam, shine zancen Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Uba zai iya ma ɗansa layya in ya rasu, haka ɗa na iya babansa layya, haka ɗa na iya mahaifiyarsa layya. Saboda in ka da hali, kai ma iyayenka layya. Wannan ma daga cikin aikin da yake kasab nasu, domin kai ɗansu ne, kuma za su samu lada. Ai sadakatar jariya ce. Idan mutum yanzu ya zo gina babansa masallaci, bai da lada? Bayan rasuwansu mana. Bayan mahaifinka ya rasu, yanzu za ka iya kai mai layya. Ka fahimta? Za ka yi babanka layya ko mamanka mata layya, ko kuma ka haɗa su cikin layyanka da niyyar haddasu da iyalinka, kuma za su samu lada. Wannan shi ne zancen malamai, duk da akwai saɓanin malamai, amma wannan shi ne zancen fi inganci. Amma da na ji an ce ba a yi, to ya kamata a rinka kiyayewa. In za a ba da fatawa, to a rinka bayani cewa wasu malamai sun ce kaza, wasu malamai sun ce kaza, amma abin da yake kaza, wallahi ta'ala alam. To ka isa da sako. Allah ya sa mu dace. Mu ba malamai ba ne, mu ma ɗaliban ɗalibai ne, ƴan ƴaƴan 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 ɗalibai, jikokinsu, mun gane, ba ma ƴaƴan malamai ba. Allah ya sa mu dace. To sai malam ya ce masailu tata'allaqu bil udhiyya, matsalolin da suke da alaka da layya, ma'ana wasu fa'idodi, wasu masail, wasu abin da za ka iya tambaya a kai, abin da kana buƙatar ka samu iliminsa. Malam ya ce hunaka masail, akwai wasu fa'idodi ko wasu matsaloli, muta'allaqatun bil udhi, bil adha, bil adahi, wa'inda suke da alaƙa da layya, allati yajdiru lil muslimina an ya'rifaha, wanda ya dace musulmi ya san wa'annan abubuwan, wa ya'rifa hukumallahi fiha, ya san hukuncin Allah a cikin wa'annan abubuwan. Wahiya, na farko su ne, al'awwal, na farko, anniyatu, niyya. Wajibi ne ka sani duk wani aiki ba a yin sa sai da niyya, ko mai kyau ko mummuna. Saka duk aikin da za ka yi don ka samu kusancin Allah, ka yi ƙoƙari ka gyara niyyanka. In an ce aiki, akwai aikin da baki ne zai yi. Misali, an ce ku zo ku yi sulhun mata da miji, ko ku zo ku yi sulhu na ɗa da uba, ko ku yi sulhu tsakanin mata guda biyu kishiyoyin juna, ko ku yi sulhu tsakanin ƴaƴaye guda biyu, yaya da ƙane. To wannan fa aiki ne, magana za ka yi. To shi ma fa in baka kyakkyawan niyya ba, sai ka yi aikin banza. So ka in an kira ka, gyara niyyanka, yi ƙoƙari ka yi don saboda Allah, kuma ka roƙi Allah, Allah ka sa in dace a cikin wannan aikin da. To in Allah ya datar da kai, sai ka samu lada. Ko da kana ganin baka samu komai na duniya ba, abin da yake na lahira ya fi alkhairi. To wannan a magana, ballantana aiki, sallah, zakka, aikin haji, layya, aure, haƙiƙa, suna, ka samu haihuwa, kasuwanci, abutaka tsakaninka da wani da kuƙulla, maƙotaka, zamantakewa, ɗalibtaka, aiki a ofis, Wa ma ila zalik, dukkan wa'annan ayyuka ana buƙatar kyakkyawan niyya. Innamal a'malu binniyat. Da shi ne za ga albarka ta zubo maka sabban sabba, ta zubo maka, ta murkushe ka. Albarka Allah kenan. In albarka Allah ta murkushe ka, baka da matsala. Yawwa, ba kamar ɗakin ka ba ne ya murkushe ka. In ɗakin ka ya murkushe ka, akwai matsala. Amma albarka Allah in ta murkushe ka, ai ka more. To ana buƙatar niyya. An wa hiya an yaqsida bi qalbihi inda shira'il bahimati annaha udhiyatu. Shine niyyar da zaka yi, shine an yaqsida, mai yin layya, mai zuwa yin layya, yayi nuni, yayi niyya, yayi nufin bi qalbihi, da zuciyarsa zai nufata, inda shira'il bahimati, a yayin da zai sai layyan wannan dabban nan tashi ta layya, annaha udhiyya, cewa wannan fallar da na saya layya zan yi. Lalle ne musulmi ya kyautata niyyarsa a wani lokacin zai wannan abu. Yayin da ka je kasuwa za ka siyo dabban layya, kyautata niyyar cewa wannan ragon ko tunkiya ko akuya ko bunsuru ko sa ko raƙumi ko saniya, za ka sai ta ne saboda layya. Ba sai ka ce Allahumma ba, a nufin zuciya. Mun gane? Ka nufaci zuciyanka. Idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Shi niyya akwai da ake amfani da alhammu. Mun gane? Idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala, yayin da wasu daga cikin group cikin ku suka so su watse, sun yi yunƙurin haka, wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Akwai inda ake amfani da irada, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah. Irada kenan. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinata, duk wani ya ce fa. Kaga an ce man kana yuridu alhayata ad-dunya, wani mai nufin rayuwar duniya, ma'ana man kana hammuhu hayatu dunya. Kun gane? To in zaka sai abin layya, hajiya, in zaki sai abin layya ko kin saya, ki yi da niyyar wannan abin da na saya na rago ko abin da saya na abin da zan yanka, ina son nufi na shine layya. To niyya ta gyaru. Li'anna al-udhiyata ibadatun, domin ita fa layya ibada ce. Wal ibadatu la tusihhu illa bin niyya, ita kuma ibada ba ta taba inganta sai da niyya. Kuna ji? Domin hadisi ya tabbata daga Umar dan Khattab, ya ce sami'tu Rasulullah yaqul innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Mun san wannan hadisi ko? Kowane aiki da innama, mun yi bayani a cikin wannan akan karatunmu. Kadai al'amalu bin niyya ko al'amalu bin niyyat, kawai aiki da niyya ne. Ba yadda za a yi yanzu ka so nan ka ce baka yi niyyar zuwa nan ba, ba zai yi ba. Sai dai dan me ka zo? A ka zo ne saboda kana expected din wani zai zo, za ka haɗu da shi. To nan ba ka zo ran karatu ba ne. A ka zo ne don saboda wani, sai kaga za a yi karatu, ka ce ai ku bari in tsaya in saurari karatu na fa'idantu. To yanzu ka yi kyakkyawan niyya, ka jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kun gane? Yawwa. Shi yasa manzo Allah ce wanda ya fito daga gida zuwa masallaci bayan ya arwala, la yakhrujuhu illa salah, la yanhazuhu illa salah. Ba abin da ya fitar da shi daga gida zuwa masallaci sai sallah. To shine la yaqtu'u khatwa, ba yadda za a iya taka wani taku face an daga darajarsa, an kankare su zunubinsa. Yanzu in ya fita ne, abin da ya fita shi daga gida shine zai je wajen wani, za su haɗu masallaci, dama sun yi alkawari zai ba shi kuɗi, to bai ciki. Wannan taka wanda yi ba zai samu wannan ladan ba. A'a, zai je wajen wani domin dama wani ya ci mai bashi, zai zo ya kama shi. Yanzu bai da lada, ko da ko ya aure da gida. Domin me nufin shi? Kun gane karatu? Karatu ne wannan mai faɗi, bari mu je dai. Malam ya ce na biyu, athani idan dakhala shahru, idan watan Dhulhijja, idan dakhala shahru Dhulhijjati, idan watan Dhulhijja ya shigo, faman arada an yudhiya, wanda yake nufin yayi layya, falyakuffa an sha'rihi, to ya kame kansa daga gashinsa, aw azfarihi, ko kwambansa akai fa kenan, hatta yudhiya, sai ya yanka, kada ya cire kwamba. Ɗazu muna karanta a cikin littafin Sahih Fiqh Sunna na Abu Malik, Allah ya ji kansa da gafara, yake cewa da aka ce a kame daga gashi, ya ce ana nufin gashin nan da na gemu, da na bakin gashin baki, da na hamata, da na mara, dukkaninsu kar ka cire su.
Kuma ana nufin ba sai askewa ba, ko da fisgewa haka mutum ya fisgo, kar ka yi. Yace da aka ce kwamba, ana nufin kada ka cire ta ko ka datse ta ko ka fasa ta ko ka fisge ta, a'a, ka bar ta sai wannan rana. Ana son kai koyi da Alhaji wanda ke aikin hajji. Kun gane karatu? Saboda wanda zai yi layya, to kuma a nan wani kaga hadda iyalinka, matarka kuma sai ta yi haƙuri. Kun ji za ka are sai ta ba ta cire kwamba ba, ba ta kitso ba, sai an dawo daga idi sai ku je ku yi kwalliya. Shi yasa sallah ba ta kwalliya ba ce. Kun gane? Yawwa, Allah ya sa mu dace. An Ummi Salma na alaikum salam.
Ba da an sauka idi mutum zai Bayan an yanka.
Ana soki, ana gama sallah. A sai ka yanka kai, sai an yanka tukuna. Ana yankewa sai kuma ka ce ina mai cire kwamba, ina ma'aruf, zai ka cire min kwamba, ya ce zai je gida. Da alaikum salam. Alaikum salam lakat.
Malam, kamar some of us
Ku kunna wata wurin nan da Allah. Na'am.
da muke kuma.
Ku yanzu ku da an sa ku dole ne sai kun cire.
Eh, gaskiya ba kowa ake bari ba. Wanda suke kamar yanzu intelligence ɗin yake, wanda suke informal, wanda suke
Su ne suke intelligent, su ne suke barin gemu.
Suke.
Eh, amma wanda su ba dole dole suka aske.
In za a yi muster parade, za ga har haka ake yi.
Sai an taɓa shi.
Bai.
Ya ji akwai garji garji yawwa ke ya fara fitowa. To yanzu wannan ya zama larura, larura ce, don ba za ka aske ba kore ka aiki. In an kore ka aiki, na farko ina za ka je ka nemi abinci? Na biyu, wa zai tsaya matsayinka? Kilan wanda ba kai ba ne. Ka gane wanda ba kai ba ko? To yanzu ya zama larura. Ita kuma larura tana halasta abin da yake wajibi. Haka malamai suka ce. Mun gane? Wallahu ta'ala alam. Alaikum salam.
Allah ya saka da alheri. Malam, me zai hana su?
Kana cewa sallama da sai ka ce me zai hana? Zuciya ta faɗa ba haka.
Me zai hana
Me zai hana su su yi magana a riƙa ɗaga musu?
Ko kuma su majalisa ai akwai suna da.
To wannan kaga mu yanzu nan Dutse Kura muke. Nan muna Dutse Kura Khalid bin Walid, da ɗalibai ga su za ka yi ƙirga su. Sai yan an samu karatu irin su dattawa ne sai su idan su da wannan sako. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, abin da ya faru shine a constitution Najeriya tun da farko wanda suka an so mulkin ba su tsaya suka tsara abin da aka kashe.
Na'am.
Dalili kenan da ya sa har yanzu sai turanci ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Ka gane?
Ƙwarai.
Kuma babu wanda ke da niyyar yake da wannan niyyar a gyara.
A canza ɗin nan har yanzu.
Gaskiya.
Ai abin da yake faruwa yanzu, Christianity da musulunci ya kan Qur'ani. Yau ka duba kuɗin za ka ga akwai inda aka ce
Eh, wannan a dalilin Ka gane?
Mm.
Sojojin da ai akwai na wani namba da aka samu lokacin da aka yaki. Wanda ina ganin ko wasu
Abin sai dai an samu, in Allah ya kai wani lokaci a samu wanda za su gyara. Sai an samu jajirtattu irin su Sardauna in sun dawo, ko an samu 'ya'yansu. Sai sanya kuna ji na ku matasa, kuna ji? Wallahi tallahi, assalamu alaikum, kuna ji na ku? Billahi la ilaha illa hu, ko ku yadda ko kar ku yadda, akwai aiki jajirtacce a gaban ku. Kuma wallahi idan aka ce irin wannan rayuwar da ake tafiya yanzu ita za a tafi a kai, to wallahi sai 'ya'ya sun riƙe mu ranar tashi sun tambaye mu dan mi ba mu musu ba.
Assalamu alaikum.
Galibinmu mu ya matasa yanzu abin da ke gabanmu shine ya za mu samu kuɗi. A cikin kashi 100 na matasa a yanzu a arewacin Najeriya, 90 ko 99 ɗin, 99.9, wallahi burin su dai kuɗi. Ina suka same su, na halas ne ko ba abin da ya dame su. In dai kana da shi, in za ka samu shi kenan. To wannan kuma shi ke kashe zuciyar da har baka kishin addininka. Kun gane? Domin wallahi in mutum ce kuɗi sa a gaba, wallahi in zai samu kuɗin nan ko za a taɓa addininsa ba abin da ya dame shi. To wannan sai kun cire shi a cikin zukatanku. Ba wani wanda bai san kuɗi a duniya. Allah ya ce zuyina lin nasi bi shawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Dole ne sai ka so kuɗi, amma ka sani addinin ka fi maka komai. To a lokacin ne za ka iya yin gyara in ka samu dama. Amma in har kana ganin kuɗi ya fi maka, to duk inda ka je kuɗin za a baka a cika da yaƙi. Na'am.
Malam, abin da ke faruwa shine gaskiyar magana. Muna zama a Najeriya da musulmi ne.
Ai duk manzo Allah ya faɗa, ya ce da tattabi'unna sunan man kana qablakum, za ku ta bibiyar sunnan waɗanda suka gabace ku, diddige da diddige, diddige da diddige, ko da za su shiga ramin damo sai kun shiga. Sahabbai suka ce al-yahudu wa nasara. Manzo Allah ce faman, in ba su su waye? Da yawan mu rigan mu ce ta musulunci, amma zuciyar mu ba musulunci ba ne. Kuma in kana da hankali za ka gane haka. Allah shi yadda mu. Mu ci gaba karatu. Hadisi ya tabbata ga Ummu Salma, ta ce maza sun ya ce in maza na ma nake ba, na'am, ta ce qalat qala annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza dakhalat ashru, idan 10 ya shigo, goman farko na Dhulhajj, wa arada ahadukum an yudhiya, ɗayan ku na son yayi layya, fala yamassa min sha'rihi wa bashrihi shay'a, kada ya cire komai, kada ya taba komai na kwambansa ko akaifansa ko kuma gashinsa. Na uku, as-salisatu, na uku, kunna fankan nan mana, mardiya, kunna fanka. Yace al-udhiyatu ibadatun muwaqqatatun. Ita udhiyya ibada ce mai lokaci, tana da lokaci. Saboda in lokacin ta bai yi ba kai ba a karɓa, in lokacin ta ya wuce ba a karɓa. Kamar sallah, duk wanda lokacin sallah bai yi ba yi sallah ba a so. Duk wanda da gangan ya bar sallah ba a karɓa ba. Da gangan, ba bacci ba, ba mantuwa ba, sai ka bar sallar da asar sai lokacin magariba ka yi, ba a karɓa ba. Kuma malamai su samu saɓani akan kashin kana musulmi ko kana kafiri, domin manzo Allah ce faman tarakaha fa huwa kafir. Wasu malamai suka ce idan ka bar sallah guda biyar ne a yini gaba ɗaya, ka bar ta har yini ya wuce, ka bar ta da gangan, ka kafirta. Wasu suka ce har sallah ɗaya ɗaya. Za mu zo kai cikin wanda ta kamar Allah kamar rai za mu zo. Saboda idan mutum ya bar sallah haka kawai, yana neman dukiyarsa, yana neman kuɗinsa, yana cewa yana neman halas, ko ka saka mutane su ce ina neman halas, sai kawai neman halas sai bar sallah, ba mantuwa ba, ba bacci ba, to ko yayi ba a karɓa, ko sai ya yi ta, kuma ya zunubi a wajen Allah. In an ce barin sallah ta wuce, misali yanzu lokacin sallah azhar ne, lokacin sallah la'asar ne, a sai ba kai la'asar ba sai yanzu, ko sai da aka zo magana ka ce ba za ka kai sallah asar kafin kai magariba, kuma ba mantuwa kai ba. In mantuwa ne, manzo Allah ma aka ya faru da shi. Da aka yaƙin Khandak, manzo Allah ya manta da sallar la'asar har rana tana dab da faɗuwa, sallallahu da shi da Sayyidina Umar. Yace sun shigantar da mu har ya tsine musu albarka. Sai ya sallah la'asar tsakanin magariba da isha'i, ma'ana da ya la'asar sai magariba sai isha'i. Amma haka kawai wallahi ka yadda sallah ba abin wasa bace. Saboda haka tana da lokaci ita layya. Fala yujuz fala tujzi'u qabla alwaqt, baya halatta yin layya kafin lokaci yayi. Kafin a je idi sai kai sallah, kai layya, baya halatta, ba ta yi ba. Wala ba'dahu, ko bayan lokaci, bayan kwanakin na ayyamun tashrik sun wuce, an yi 10, an yi 11, an yi 12, an yi 13, duk ba kai layya ba, sai ranar 14 kace kai za ka yi, ba a karɓa ba ko ka yi. Mun gane? Wa yabda'u alwaqtu dhabhi, lokacin yanka yana farawa ne min ba'di salatul idi, bayan sallar idi. Wa yastamirru, lokacin na ci gaba da faruwa, a ci gaba da yanka, ila ghurubi shamsi min akhir ayyam tashrik, zuwa faɗuwar rana na ƙarshen kwanakin sanya nama, ayyam tashrik shine ranar 11, 12, 13. To ranar 13 har zuwa faɗuwar ranar 13 in ka yi layya ta yi. Kun gane karatu? Amma in ka bari sai ranar 14, to ko ƙarfe 4 dare ne kai, ko bayan magariba kai ranar 13 ma kai bayan magariba rana ta faɗi, ba karɓa ba. Amma idan kai yi kafin rana ta faɗi rana 13, shikenan layyanka ta yi. Kun gane karatu? Na'am. Wal afdalu, abin da yafi, abin da aka fi so, abin da yafi, azzabahu yawmal idi, kai yanka ranar idi ba'da salah, bayan sallah. Abin da yafi yin yanka ranar idi bayan an dawo daga sallah. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce li yashhadu manafi'a lahum, domin su shaida wurin da za su ayyun ibadarsu. Wa yadhkuru smallahi fi ayyami ma'lumat, kuma su ambaci sunan Allah a cikin kwanakin nan sanannu. Alama razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da aka azta su na dabbobin ni'ima. Wal ayyamul ma'lumat, kwanaki sanannu, yawmul adha shine ranar layya, wa thalathatu ayyami ba'dahu, da kuma kwana uku bayan ranar layya.
An Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu, daga Jubair ibn Mut'im, Allah ya kara masa yadda, wannan sahabi ne babba. An Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullu ayyamin tashrik dhabhun, dukkan kwanakin layya, kwanakin ayyamin tashrik ana yin layya. Hadisi ne na Imam Ahmad wa Baihaqi. Na huɗu daga cikin abubuwan da ba a yi, wala yadhbahu al-mudahhi illa ba'da salati, mai yin layya ba zai yanka ba sai bayan sallah, wa ba'da zabhil imami, kun bayan limami ya yanka, limami bayan ya yanka. Saboda haka in bai da shi ba damuwa, ya yi sallah shi kenan. In kuma yana da shi, haka aka fi so. In limami na da shi, ya zo da ragon wurin layya bayan wurin kai sallar idi. Ana idin sallar idi sai a kawo mai, sai yanka abin shi, kowa ya shaida limami ya yanka. Da ka zo shi kenan sai kai naka. In baya da shi ba damuwa, in ka zo sai kai naka. Amma ya bai kamata a ce limami ya sallah, limamin da ya ba ku sallar idi ba ragon layya. Alhaji, ba ka jin kunya da Allah? Honorable, kai ya dace a ce ka je kana ta nuna babban riga da wasu takalmi na 300,000 da wata hulla ta 500,000, limami ba ragon layya, ba ka yi tsoron Allah? Kai ba za ka ce ma Allah ran tashi a kiyama za ka ce to ai ba wajibi na ne ba. To me kai ba ka cikin almuhsinina? An ji ba wajibi ne ka bashi, ba ka cikin masu ihsani? Inna Allah yuhibbul muhsinina. Ai sai kai ihsani, bincika ka gani da kai, ko baka bincika ma, ranar sallah ka zo da rago tiƙeƙe a bayan motar ka, Hilux na babba, tiƙeƙen rago, ka sauke ka ce a kai shi wajen limami, wani ba Allah ne ya ce a kawo. In san samu ne da ta zangare da yuka sabuwa gal, kawai a kawo. Kaga ko da ba yuka wurin nan ka kawo, limami yanka rago, mutane su gani. Ni kan rabu da shi. Allah ya ciyar da zukatanmu, zukatanmu ɗin nan ne mala akwai gyara a cikinsu. Wala yadbahu wala na'am wa man dhabaha qabla salati, wanda duk ya yanka kafin sallah, fala udhiyata lahu, bai da layya. Walaysa dhabhuhu min an-nusk fi shay'in, yankan da yayi baya daga cikin an-nusuk, ma'ana baya daga cikin layyan da aka ce ayi. Wala sha'iratan min sha'air islam, kun baya daga cikin sha'air islam, ma'ana abubuwan alamun musulunci, ma'ana shi bai yi layya ba. Wa inna ma huwa laham qaddamahu li ahli, balangu ne da ya gabatar da shi ga iyalansa. Balangu yi ya fi kyau ke maimakon ka ce nama kaga ce balangu, balangu ne mai iyalansa kawai, an zo an ci balangu a gida. Yawwa, kun gane? Kamar da manzo Allah ya ce mu Abu Burda ibn Niyar, ya ce shatuka shatu laham, akwai ya ta zama balangu. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ce man zabaha qabla salah, duk wanda ya yanka kafin sallah, fa inna ma zabaha li nafsi, yayi ma dai kansa yanka. Wa man zabaha ba'da salah, wanda ya yanka bayan sallah, fa qad tamma nusquhu, yankansa yayi, ya cika. Wa asaba sunnatu muslimina, kuma ya dace sunnar musulmai gabaki ɗaya. Imam Bukhari rawaito hadisin. Wa an Jundab ibn Sufyan al-Bajali radiyallahu anhu qala dahanna ma'a rasul, sai ce mun yi layyata da manzo Allah udhiyatan zata yawmin, wata layya a wani yini. Fa idza unasun qad dhabahu dahayahum qabla salah, sai ga wasu mutane sun yanka abin yankan su kafin sallah. Falamman sarfa ra'ahum annabi sallam, yayin da aka sallame sallah, manzo sun yi gansu annahum qad dhabahu qabla salah, sun yanka tun kafin a sallame sallah. Fa qala, sai ce man dhabaha qabla salah, duk wanda ya yanka kafin sallah, fala dhabaha la, falyadhbah makanaha ukhra, to ya sake wani yanka daban. Abin da na hadace wancan ruwaya ne, shi sana kawo shi, ya sake yanka daban. Wa man kana lam yadhbah, wanda bai yanka ba kuma, hatta sallaina, har muka yi sallah, sai yanzu zai yanka, falyadhbah ala ismillahi, to ya yanka da sunan Allah, ce bismillah Allahu akbar, ya yanka. Ashe sai bayan an yi idi ake yanka, kun gane? Shi kuma idin nan fa suna ce mu'akkada fa, kowa ya fita wani idi fa. Yawwa, kar ka zo na gida ka tusulmi kawai har aje a dawo idi baka je ba. Alaikum salam.
Wayanda suke kusa da masallaci, da lokacin kafin liman ya gama huɗuba sun tashi sun je sun yanka.
A su bari sai limam ya yanka wannan, inda liman zai yanka. A su zauna mana, sai hankuri mana. In kuma sun dawo gida, to su dan jinkirta mana, tunda abin ba yunwa ba, wai an ce in kai da kayan ka ci nama ba, sai ka gasa, sai ka dafa. Ai a hankali mana. In limami ya yi huɗu da larabci, in ba su iya jira wata, in sun je gida su jira gwargwadon inda za su yi kirda don cewar ai yanzu limami ya yanka, sai su yanka. Na'am.
Idan suka fitowa
Eh, limami dai idai yana da shi. Na'am. Kamar sarki ko hakimi sai ya yanka kafin limami, kafin liman. Amma dai limami na yi, to na liman ake, ba na sarki ba. Limami zai yi kafin sarki ya yi. Idan limami ya yanka kafin sarki ya yi, bai da layya. Ka gane? Idan limami ya yanka kafin sarki, bai da layya. Amma galibi na kamar dai ainihin sarki da yake yankawa, kamar ragon limami ne sarki ke yanka ko? A ba da kai ake ba, ga wanda ke tambayar nan. Na'am. Rago ne bayan an yi sallah sai sarki ko mai gari sai yanka, nashi ne ko na limami ne? To bai da layya shi. Shi bai da layya domin ya riga an ce qabla imami.
A gari ana nuna cewa sarki nashi za a fara yankawa.
Ai su ba gari ake bi ba, annabi ake bi sallallahu alaihi wasallam. Akwai gyara ko? Allah ka shirya da mu. Adabu dhabhil udhiyyati, ladubban yanka na layya. Antum ma'i? Kuna tare da ni? Ra'aytu ana ganin kuna dan tattaunawa mala abu. To mu ci gaba. Na'am.
Akwai wani bayani kaga kamar shi yadda ya ce sarki ya zo da rago.
Na'am.
Ya ba liman ya yanka. Sarki ne ba na liman ba. Na sarki ne. To in liman ya yanka ba sarki kenan ko? Ya yanka, amma ba yanka liman. To ai wannan ba daidai ba.
Allah kiyaye. Mu ci gaba. Lizabhi adabun, shi fa lai ita yanka, yanka ma kuna ji, yanka na da dubba. Ina masu yanka a kasuwa, ina masu yanka a abatuwa, ina masu yankan kaji, ga karatunku. Wannan karatun naku ne. Yawwa, kowa ya tsoron Allah, kuma ya sani zai je da Allah, kuma ya sani Allah ya halicce shi domin ya yi bauta, kuma bautar nan sai da annabi ce a yi. Shi yasa daga cikin ai yarda da cewa Annabi Muhammad sallallahu annabi ne, ka yarda har zuciyanka, shine wa alla yu'budallaha illa bima shara'a. Abubuwa ne guda huɗu: ta'atu fi ma amara, tasdiqu fi ma akhbara, ijtinabu ma naha anhu wa zajra, alla yu'budallaha illa bima shara'a. Kar ka bauta wa Allah sai yadda manzo Allah shar'anta. Kaga dai Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai yanka domin Ubangijinka. Annabi sai kantar da ya ake yanka. Manzo Allah bai maka ruwa addinin ka ba, komai ya faɗa maka. Yanzu za ka yi kasuwancin bawa, za ka yi, kai mahauci ne, za ka yi wannan kasuwanci, ka tambayi hadisi bayan aya Alkur'ani, ya hadisin annabi ya ce a yi. Za ka yi aikin yanka ne na rago, ko yanka ne na shanu, ko yanka ne na kaji, don Allah matsayin ka musulmi ka je ka yi tambaya. To ga wannan saƙon kilin ya amfani da kai. To shi yanka na da ladubba yaltazimu biha almudahhi, wanda zai layye zai lizinci wannan ladabi na yanka fi udhiyatihi, a cikin wannan zai yanka. Wahiya, daga cikin ladabi na farko, al'awwal na farko, an yarfaqa bizabihati, ya bizabiha, ya tausaya, arifqa, tausayi, ya tausaya wa abin da zai yanka. Manzo Allah ya ce inna rifqa la yakuna fi shay'in illa shana wala yunza'u min shay'in illa zana. Duk wani abin da aka ce tausayi sai ya yi muni, duk abin da tausayi shiga ciki sai ya yi kyau. To kai mai yanka, kai mai zuwa yankan layya ko mai aikin yanka, to daga cikin abin da aka karantar da kai, ka zamanto mai tausayi, ka tausaya wannan dabbar. Na farko kenan. Sannan wa yuhsina ilaiha, bayan kyautata mata, tausaya mata, kai ka kyautata mata. Kilan a lokacin ka ba ta ruwa ta sha, dabbar da za ka yanka. Kila a lokacin ka ɗan yi kaza, ka dai tausaya mata, kai mata ihsani qabla dhabhi, kafin ka yanka, wa asna'ahu, haka ma yayin da kake yanka, wannan tausayin tun kafin ka yanka, kana kallon rago kana tausaya masa, yanzu za ka ɗauki ransa. Sannan yayin da ke yankawa ma yana fitar rai kana tausayinsa. Amma mutum ya yanka ba tausayi, to kana da aiki ran tashi a kiyama. An Shaddad ibn Aus ad-Dari, wannan hadisi mun san shi a cikin arba'un hadith, radiyallahu anhu. Shaddad ibn Aus ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah ya wajabta kyautatawa akan komai.
Allah ya wajabta kyautata akan komai. Komai ana son ka kyautata, ka zamanto kana mai ihsani. Muna ganewa? Sai manzon Allah ya ce, fa idza qataltum, idan za ku yi kisa, za ka kashe mutum ko dabba, ai kashewa in ba dole ba sai ana yaƙi. Ku diba saboda yadda musulunci yake tausayi da tsari, ko yaƙi ake an hana kai mutum gunduwa gunduwa. Haramun ne a fitar da part part ɗin jikin mutum, a yanka nan, a yanka nan, a yanka wuya, a yanka, ko a ɗauko a auren shi a fito da shi, haramun ne. Manzo Allah ya hana at-tamthil wurin yaƙi, shine ai mutum gunduwa gunduwa, an hana. Komai kafircin kafiri, ko yadda ya ake dan ta'adda muku ta'addanci, ba haka ake koyi da shi ba. Allah ya faɗi da za a yi da shi: innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Amma yaran mu suna saran juna kamar suna samun darbejiya. Manzo Allah ya hana. Allah ka shirye da mu. Saboda a kyauta kisa. Wa idza dhabihtum, haka idan za ku yi yanka, fa ahsinu dhibha, ku kyautata mun abin da za ku yanka. Imam Muslim to hadisin. Wa min suratul rifqi, yana daga cikin alamomi sura, alamar tausayi wal ihsan da kyautatawa bi dhabiha na abin da zaka yanka, Allah yusinna shafarata amamaha, kada ka wasa yuka a gaban dabbar da zaka yanka. Kar ka wasa yuka, sai ga mutum ya zo yana mahauci, an kawo rago, yana haka, yana haka, yana haka, yana haka, har yana wani murna, yana wani, wallahi wannan ba musulunci kake ba. Kai in kai ne za a yi maka da Allah ya zaka ji shi ma dai yake da shi. Kaga mutum na ta wasa wuka, wanzu an hana. Kar ka wasa wuka a gaban abin da zaka yanka, kar ka wasa wuka a gaban shi, ka kyautata, kar ka wasa wuka amamaha. Wala yadhbaha ukhra indaha, kuma kar ka yanka wata a wajen akwai wata dabba tana kallo an kwanta da uwarta. Ka zama kai ma dan Boko Haram, ka zama dan banda da suke yanka ƴaƴan mutane a gaban iyayensu. Wannan ai ba addinin musulunci ba ne. Ka ce a bar waccan tukuna, a juyi da ita can, ka yanka wannan tukuna, bayan ka yanka, ka ce a kawo ta biyu. Haka ake yi. Wuka ma in ka zo ka ɓoye ta a hannunka baya haka, ka ɓoye ta a bayanka, ragon bai gani ba, sai an kwanta da shi ji wuka. Amma ka zo kana wasawa, ko kuma ga wannan dabba ta zo, sai sa ga wani ragon a kawo shi ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka, ya ga abin da ya gani an kashe ɗan uwansa. Ya kamar kai ne, saboda haka bai dace kai haka ba. Mu ji tsoron Allah, mu tausaya musu. Wa Allah yujawwi'aha, kuma kada ya wahal da ita. Wa yut'ibuha, ko ya gajiyar da ita, qabla dhabhi, kafin ya yanka. Kaga ana ta kokuwa da rago, a ɗauke shi ya dawo, ai a hankali, in ya ji turjiya a ɗan ƙyale shi tukuna. Amma za ka ga a ɗauke shi a buga shi. In kai ne aka baka yaya? Za ga wani rago ma lafiya kalau yake fa, bai da matsala, amma sai ga mahauci dan ya nuna ƙarfi, kila ya dan shawo kwaye shi, ya dan shawo turamar ɗin shi, ya zo ya tawuka, sai ga ya zo ya ɗauki rago ya kai shi sama, sai da gwada ma Allah ya dawo da shi ƙasa. Sai an yi muku hisabi ran tashar kyawa. Wa atna'ahu, haka yayin da ke yanka, kafin ka yanka kar ka gaje da shi, kar ka wahal da shi. Sannan lokacin da kake yanka ma haka, za ga wani in yana yanka ya ta buga wa ya ta, duk wannan bai kamata ba. Na biyu, an yudja'a dhabihata ala shakk al-aysar, a kwantar da abin layya ta ɓangaren shi na hagu, shine kansa na nan, kansa na arewa, shine hagun shi ko ƙafafuwansa na kudu, haka ake yanka. Mun gane? Li'annahu ashalu fi dhabh, shine zai fi sauƙi wajen yanka. Wa akhdhi sikina bil yamin, sannan ka riƙe wuka ta damanka, sai dai in dai kai ba hago ne, amma in ko wani kaka yanka, wani wanda ba hago bai yanka. Wa huwa arfaqa bi dhabiha, hakan zai fi sauƙi da tausayawa wajen abin yanka. Amma al-ibilu, amma shi raƙumi, fa sunnatu an tunhara qa'ima, abin da a sunna shine a soke shi a tsaye, ala thalathi qawa'im, akan kafa uku, kafa uku za suna tsaye, amma ɗaya an tankwasar da ita haka.
Ɗaya kafa an ɗaure ta sama. Haka yake a hadisi, Bukhari su suka rawaito shi. Sauran ƙafafuwa guda uku suna tsaye, sai a soke shi. Ana soke shi za ga ya faɗi. Raƙumi ba? Kuma daga cikin abin da ake mai, ba a ba shi ruwa ranar za a yi soke raƙumi. Shi raƙumi kafin a soke shi, in samu ne a kai kamar ko wata ɗaya ko sati, masu amina sun sani, ko sati 2 ko wata 1 ko wata 2 bai sha ruwa ba, shi bai da matsala ai. To sai a soke shi, tana za a soke shi. Kun gane? A sa mai abin suka mai kaifi mai kyau, ana haka sai a fitar da shi, sai ga jini ya pass, to za ga ya faɗi, sai a yanka. Kun gane? Na'am, mu ci gaba. Na ma nake? Ammal ibnam ya ce ma'qulatan rukbati yusra, wanda za a tankwasar da gwiwansu ta hagu. Qala ta'ala, Allah ya ce, wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Su fa al budna su ne raƙuma, ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, mun sanya su daga cikin alamomi. Ma'ana albudna abin da za a yanka na hadiya. Fadhkur smallahi alaiha sawaf, ku ambaci sunan Allah kansu. Fa idza wajabat junubuha, idan lokacin ta yayi, ma'ana bayan an cire fata, fakulu minha, ku ci daga dabbar, daga naman. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ci yadda alqani'a wanda bai iya tambaya, wal mu'tar da mai tambayan ba. Sawaf ay qiyaman, ma'ana a tsaye, ala thalathin, akan abubuwa guda uku, maqulatun yadaha al yusra, a daura kafarsa ta hagu. Li anna nabi sallallahu manzo san adja'a udhiyatuhu liyadhbaha, manzo Allah ya kwantar da abin yankansa na layya domin ya yanka shi. Fa qala lirrajul, sai ce wani mutum, a inni ala udjiyati, taimaka min akan in kwantar da shi, adhiyati, akan abin layyana. Fa a'anahu, sai taimaka manzo Allah, sai manzo Allah ya yanka shi. Wa an rajulin min al ansari, daga wani mutum cikin Madina, cikin mutanen Madina, an Jabir, daga Jabir wa Abdurrahman ibn Sabit radiyallahu anhuma, anna nabi wa ashabuhu kanu yanharuna, manzo sun da sahabban sun kasance suna yin yanka na albudna ma'qulatun yusra, an daure kafar hagu. Duk wannan malina ka wannan dalilai ne na ya ake yanka raƙum. Qa'imatan ala baqiyya min qawa'imiha, yana tsaye akan sauran kafafuwan shi. Abu Dawud fitar da shi daga Abdullahi da Umar, Allah ya kara masa yadda, annahu ata ala rajul, Abdullahi da Umar wata ne ya zo za a je aikin haji. Ana cikin aikin haji sai ga wani mutum, qad anakha badanatuhu, ya kwantar da raƙuminsa zai yanka shi, yanharaha, zai yanka. Fa qala, sai ce, ib'atha qiyaman, yanka shi ka tada shi tsaye, ka ɗaure shi, muqayyada, kana mai ɗaure kafa ɗaya. Sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sunnan manzo Allah ce tsira da amincin Allah su ta gare shi. Imam Bukhari fitar da shi da Imam Muslim. Hadisi na cikin Umdatul Ahkam, in mun zo cikin karatu za mu gan shi. Na uku, an yastaqbila biha qibla, a fuskantar da abin yanka alqibla, a fuskantar da shi alqibla. An Jabir radiyallahu anhu qala daha Rasulullah yawm al-eid, manzo sun yayi layya ranar idi, bi kabashaini, da rago guda biyu. Fa qala hina wajjahuma, yayin da fuskantar da su alqibla, sai manzo Allah ya wannan addu'a ce, ya ce, inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal ard, ni na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya kage halittar sammai da kasai, hanifan, ina mai karkata zuwa ga musulunci, musliman, ina musulmi, wa ma ana min mushrikin, ni ba na cikin masu shirka. Inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da mutuwata, wa mamati, da wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati lillahi rabbil alamin, na suna ga hannun Allah ubangijin talikai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya shi Allah. Wa bidhalika umirtu, da wannan ne aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi a zamani na. Allahumma bika walaka, Allahumma minka walaka, ya Allah, wannan ragon daga gare ka ne zo kuma zuwa gare ka. Wa ala wa an Muhammadin wa ummati, daga annabi Muhammad da al'ummarsa. Imam Ahmad bin Hanbal fitar da wannan hadisin da Abu Dawud da Ibn Majah. Imam Haki ya ce hadisi ne sahihi akan sharɗin Imam Muslim. Imam Zahabi ya yi muwafaqa a wannan hadisin. Abu na huɗu, yanzu kun ga daga cikin abin da muka bayani a baya na maganar yanka, idan ka je wajen yan kaji, yadda suke yanka kaji Da rashin tausayi abin yayi muni. Wuka nasu masu kaifi ne sosai, da an kawo kaza da an yi haka fet sai a wurgar da cikin ruwan zafi. Ba ta yi shuri ba, ba a bar kaza ta shura ba, ana yankawa an sa cikin ruwan zafi. Wannan ba sunnan manzo Allah ba ce. Da Allah masu yanka kaji su yi tsoron Allah, kuma sannan su san da cewar dabbobin nan su suna da rai fa. Allah ne ya ga dama ya halatta mana su, inda ya Allah ya ga dama da mu ne dabbobin, da Allah ya ga dama da ya yi su kafin mu kama su na bala'i ne. Amma Allah ya hore mana su, mu yi kiyon su, mu yanka, mu ci, kuma a ba mu lada. Don Allah mu san abin da muke a matsayin na musulmi. Musulmi ana sai zama to mai tausayi. Allah shi yadda mu. Kai ma in ka je wurin kaga suna kace da Allah abu zai ne wannan abu a yi musu gyara, kila su gyara. Na'am. Sai ce na huɗu, an ya kula inda zabihi, mutum ya faɗa a yayin da zai yanka, bismillahi wallahu akbar, Allahumma hada minka, ya Allah wannan daga gare ka ne, walaka kuma zuwa gare ka. Bismillahi Allahu wallahu akbar, da sunan Allah, Allah shine mafi girma. Allahumma hada mink, Allah wannan naka ne, walaka kuma zuwa gare ka. Daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda kala ce da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi layya bi kabashaini amlahaini aqranaini, manzo Allah ya layya da raguna masu kitse masu ƙaho, zabahuma biyadi, da hannunsa mai albarka yanka su. Wasamma ya ce bismillah, wa kabbara ya ce Allahu akbar, wa wada'a rijlahu ala sifahihima, ya dora kafansa akan wuyan dabbar sai yanka. Imam Bukhari fitar shi da Imam Muslim. Wa fi riwayatin Muslim, a wata riwaya ta Imam Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam ya kuli, yana cewa bismillah wallahu akbar, duk manzo suna faɗa. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu annabi sun dabaha yawm al-eid, manzo Allah yayi layya, yayi yanka ranar idi da rago kabashai, raguna guda biyu. Wa fihi ya ce qala bismillah wallahu akbar, allahumma hadha minka wa laka. Shikenan, Abu da fitar da hadisin. Abu na biyar, an ya tawalla zabaha udhiyyatu bi nafsi, in zai yi mutum ya jibinci yanka da kansa, kar wani ya mai yanka in zai yi bi nafsihi. Wa in kana muhsin dhabah, in ya iya yanka to ya yanka da kanshi, in ya iya ya yanka da kanshi. Wa illa, in bai iya ba, falyuwakkilu ghayrahu, ya wakilta wani, wani ya yanka masa abin da ilayya, wani je ka yanka min. Akwai wani ba Allah duk shekara sai na ji na mai yanka a gidansa, duk shekara tun yana nan anguwa har ya bar anguwan nan. To wannan ba laifi ba ne, sai ya wakilta ce wani je ka min yanka, ko yana nan a gaban shi ayi, ko baya nan ana iya yi. Wakili ne manzo Allah sama yana da wakilci. Za mu karanta hadisi. Hadisi ya zo daga Anas bin Malik, annabi sun daha kabashaini aqranaini amlahaini, manzo sun yayi yanka da raguna guda biyu masu ƙaho masu kitse. Wa kana yusamma wa yukabbir, ya kasance yana kiran sunan Allah wa yusammi wa yakbir, yana kiran sunan Allah kuma ya kabbara. Wa laqad ra'aytu, Anas bin Malik ce hakika na ga manzo Allah sam yadhbahuhuma bi yadi, yana yanka su da hannunsa. Imam Bukhari rawaito shi da Imam Muslim. Hadisi daga Ali bin Abi Talib da ya gabata a baya a sabiq, annabi sa amarhu an yaquma ala badana, manzo Allah ya ce ma Aliyu ya tsaya akan ragon wannan raƙuman sa na hadiya, shi ya tsaya ya yanka su, ya yanka. Manzo Allah ya yanka guda 35, sauran guda 65 sai na Ali ya yanka su. Dama guda 100 manzo Allah ya yanka alhadiya, 100 raƙuma fa, duk duniya ba mai wannan sai manzo Allah, raƙumi 100 a hadiya, shi yasa ya fi kowa kyauta. Ya yanka 35, sauran ya ce sai na Ali ka tsaya ka yanka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun gane? Na'am. Abu na shidda, an yi hidda sikina qabla dhabh, mutum ya wasa wuka, a wasa ta sosai kafin a yanka. Li'anna al-matlubu, abin da ake nema, irahatul haiwan, tausaya ma dabba, tausaya musu, bi asra'il waqtil mumkin, da gaggawa a yayin da ake yankawa. An Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, Shaddad dan Aus ce hadisin da gabata ba ce qala ce sin ithnani ko ithnatan, awwa guda biyu, hafaztuhuma anin nabi sallam, na haddace su daga manzo Allah, abu biyu. Yace qala manzo Allah ce wal yuhidda ahadukum shafratuhu, Ɗayan ku ya wasa babban yukarsa idan haddace wannan. Saboda in zai yanka sai ya wasa don koyi da Annabi. Ko da yukan ma na da kaifi, ka ƙara wasa ta. Na biyu, wal yurih dhabihatahu, ya tausaya ma abin yankansa. Imam Muslim ya shi, hadisi ne sahihi. Na'am, ina jin kamar Awal. Alaikum salam.
Inji ya yanka.
Injin ya yanka?
A inji ya yanka.
To wallahi ta'ala, wannan karatun ya wuce ne. Yanka injin, Allahu a'lam. Injin to lokacin zai yanka sai ya ce bismillah Allahu akbar. Yanzu dai akwai inji a gidan ku ne ba? To bari sai an kawo injin sai ka magana. Bari sai an kawo injin. Kai in ka da injin za ka yi ka sai ka zo ka tabbata da'awa ta ya ka. Baka da dai inji a gida dai ko kana da shi na yankan dabbobi? To kamar in ka kawo, yan kawo shi nan za a yi, sai ka ce malami gashi mun samu injin na yankan dabbobi an ba mu kyauta, ya halatta mu yi? Shine da'awa ta ya ka. Allah ya samu dace. Na bakwai, an yakuna dabahu fawran wahidan, yankan a yi shi lokaci guda. Irin yukan nan ga yamu jini na wuce da an yi haka pat, irin wanda in muka yi an kai sai wuya ya fita. To ita ake so tawa su malam. Kana haka za ga irin wannan yukan da kai haka tuni ya wuce. Amma da za ka zo ke ta gagaga ka ce ku kawo wata, wannan ba ta da kaifi, a kawo ta bin ma zai gaba da kana ta yi kayan rabi baka yanke jijiyoyi ba. Kaga wannan kawo hada dabbar. So ɗaya ake so. Wa huwa an yamurra ala mahalli dhabahi, ya wuce ta inda ake yankawa, bi quwwatin, da ƙarfi, wa sur'atin, da kuma da sauri. Li'anna al-matlub, domin abin da ake nema, isra'u fi izhaqin nafs, ana son a yi sauri wajen fitar rai, min ghairi ta'zibin, ba tare da azabtar da dabba ba, min ghairi ta'zibin lil haywan, ba tare da azabtar da dabba ba. Wa yadkhulu fi dhalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam, Allah sun da ya ce a cikin hadisin da ya gabata, wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Na takwas, an yaqta al hulquma wal mar'i wal mari'a, mutun ya yanke hulqum. Me hulqum? Malam zai bayani a gaba. Wal wajdaini tahta al jawza. Fal hulqum, shi hulqum huwa al majri nafs, shine inda rai ke gudana, inda rai ke zama. Ai al qasbatu al hawaiya, wani wuri ne da wannan sai mahauta kilan ko kuma wanda ya karatu abu. Wal mar'i majlil ta'am, shi kuma alma'i shine inda abinci ke tafiya, shine makoshi kenan ko inda abinci ke gudana. Wal masharib, da inda ruwa ke shiga, makogaro kenan. Wal wadjan iraqani, shi kuma alwarjan wasu jijiyoyi ne guda biyu, ghalizani, masu kauri, muhitani bil hulqum, wani suka haɗu da al hulqum, wal mari, da kuma al mari, suna tare da makoshi ta nan gefe kenan, nan da nan da a gansu, ai gasu nan suna da kauri, gasu nan. To su wajen yanka shi ma duk ba da shi. Eh, shi ne hulqum kenan, wurin da ke fitowa, ba shi ne ma da faɗa ba. To shi ne nan wurin nan. Allah ya sa mu gama lafiya. Fa mata quti'at hadhihi al-arba'a, duk lokacin da aka yanka wa'annan abun guda huɗu, thumma dhabaha, aka yanka, thumma tamma dhabaha kai, to yanka ya cika ijma'an. Wannan ijma'in malamai ne. Ku duba da Allah aikin da malamai suke mana dan su karantar da mu musulunci. Hatta jijiyoyin da ke gaban dabba, wanda ke kan wuyan dabba, an faɗa maka wurin yanka a kiyaye su. In ba makaranta ka samu wannan ba, sai ka ta hauka ba. Wani ya shekara 20 yana yanka bai san da wa'annan ba. So haka musulunci karatu ne. Allah ya samu na albarka. Babi na ƙarshe, ma yasna'u bil luhumil udhiyya, abin da ake yi da naman layya. Shin naman layya aji shi ake a gida kai ta ci, ko kuma a ce maka wai in ya kai kwana 3 haramun ne a ci? Kasu duk ana wannan. To bari mu ji ko karatun zai kawo wannan. Al-mudahi ya'kulu min lahmi udhiyyati, mai layya zai ci daga naman layyansa, wa yahdi bihi al-aqarib, kuma zai ba da kyautarsa ga makusanta, wal jiran, da makwata, wal asdiqai, da kuma abokanai. Wa yatasaddaqu bi ba'dihi ala al-fuqara, zai yi sarka da wani sashi na naman ga talakawa. Wa yajuzu lahu an yudakhira min lahmi udhiyyati, ya halasta ga mai layya ya aje wani sashi na namansa, shine yudakhira, ila waqtil haja, zuwa lokacin buƙata, wa ila an tashaqqa an tashtaqa Lahan nafsu akthar, har zuwa ma lokacin da rai ya fi buƙatar naman fiye da ranar da aka yanka shi. In an kai layya bayan wata ɗaya ba za ka je ina za ka samu naman layya? To sai ka aji sai zuwa wannan lokacin da ka fara kwaɗayi sai ka ɗauko shi ne zuwa lokacin da rai ya fi buƙatar shi. Kama ya juzu an ya tazawwada bil luhumil adahi min makani ila akhir, ya kuma kamar yadda ya halatta an ya tazawwadu, yayi guzuri, bil luhumil adahi, da naman layya, min makanin, daga wani wuri, ila akhir, zuwa wani wuri, li hajatin fihi hunaka, domin can ana da buƙatar shi. Shi sun ya daga Saudiya an kai hadiya, ai ba nan Saudiya ake cin naman ba, ƙasashen da ake yaƙi wanda aka kai yan gudun hijira can ake tura musu wannan nama. To ya halatta kai ma daga nan garin ka ɗauki nama ka je wani gari domin can ana da buƙata. Ko kayi layye, kayi layye, kayan ka shanu masu yawa, ka je inda akwai yan gudun hijira a kai musu, ya halatta. Gashi malam ya kawo mana. Qala ta'ala, ga ma aya, Allah ya ce fa idza wajabat junubuha, idan har ya an yanka dabbar, to fa kulu minha, ku ci daga naman, wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da al qani'a wal mu'tar. Malam ya ce wa haka Imam Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir ya hakaito riwaya daga Abdullahi Abbas, Allah ya kara masa yadda, anna al qani'a huwa al muta'affif. Al qani'a shine wanda ya kamamme, wanda bai roko, shi ba zai ce baka bashi ba, shine alqani. Wal mu'tar, shi ko al mu'tar huwa sa'il, shine mai roko, shi bai haƙuri ce alhaji yaya ba mu ga naman laye ba, yawwa, to sai a bashi. Yace wa hadha qawlu Qatada, wannan shine magana Imam Qatada wa Ibrahim an-Nakhai da Imam Ibn an-Nakhai wa Mujahid ibn Jabr da Mujahid ibn Jabr a cikin tafsirin Qur'an Azim na Ibn Kathir. Wa an Salama ibn Aqwa radiyallahu anhu qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man daha minkum, manzo Allah farko ya ce duk wanda ya lai daga cikin ku, fala yusbihanna ba'da thalathati. Farkon al'amari na layya, manzo Allah ya hana naman layya wuce kwana 3. Farkon al'amari na musulunci, manzo Allah ya ce wanda ya yi layya cikin ku to kada ya bar naman ya wuce kwana 3. Maza maza a sanya za a yi da shi. Farkon al'amari fa. Wa baqiya fi baitihi minhu shay'an, a ce ga kwana 3 sun wuce alhali akwai wani abu na nama a gidansa, kada a yi haka, inji Annabi Muhammad a farko al'amari. Falamma kana al'amul muqbila, yayin da wata shekara ta zagayo, qalu, sahabi suka ce ya Rasulullahi, ma'aikin Allah, ya manzo Allah, naf'alu kama fa'alna amal madiya, za mu yi irin yadda muka yi shekarar ta wuce, naman mu kada ya wuce kwana 3 kamar yadda aka yi a shekarar ta gabata. Qala, maza ce kulu, ku ci, wa at'imu, kuma ku ciyar, wa addakhiru, kuma ku aji. Fa inna dhalika al'am kana bin nas jahdun. Abin da yasa bara aka ce kar ku aje shi wuce kwana 3, mutane na da buƙata, suna cikin wahala. Aljahdu huna suna cikin at-ta'abu wal ju', akwai yunwa, akwai wahala. Sai manzo Allah ce duk wanda ya layya kada ya bar nama ya wuce kwana 3 a wancan lokaci. Da shekara ta zagayo an samu yalwa arziki, sai ce a'a, ku aje abinku, ci ku ciyar. Kun gane? Amma a wancan shekarar ta wuce ana cikin wahala. Sai manzo Allah ya ga musu haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa aradtu an ta'inu fiha, shi yasa nace ku taimaka a cikin wancan shekara. Imam Bukhari to hadisin daga Abdullah dan Waqid, Abdullah ibn Waqid al-Laythi, na annabi an akalil luhumin dahaya, manzo sun ya hana cin abincin layya ba'da thalathin, bayan kwana 3. Wa fihi qala sallallahu alaihi wasallam, ce innama nahaitukum, kawai na hana ku ne min ajli da daffati ko daffatin lati daffat, saboda wahalar da ake ciki, yunwa ta kai yunwa, ana buƙata. Amma fa kulu, yanzu kan ku ci bana, waddakhiru, ku aje, wa tasaddaqu, ku yi saka da nama. Hadisi ne Imam Muslim. A ruwaya Jabir, Allah ya kara masa da kunna natazawwad al-luhum al-adahi ala ahdi nabi, mun kasance muna guzurin naman layya a zamanin manzo sallam ila al-Madina, zuwa Madina. Imam Bukhari su suka rawaito shi. Wala yajuzu an yabi'a min al-udhiyyati shay'an, baya halasta ina masu ba mai wannan mahauci musu layya. To manzo mala yake cewa, kuma hadisi ne ingantacce, baya halasta A sai da wani abu na layya, ba a sai da kai ko fata ko kafan layya, ba a sayarwa komai, ba a sayarwa nan naman layya in dai kai kai layyar. Sai dai in kama wani shi ya sai, to shi ya sani ko me zai kara masa, me ne sai naman layya. Amma da gasu mutane na sayarwa ko sai a bashi zai sayar naman layya, me zai kara maka? Aw an yuti aljazur ujratan amalihi minha, ko kuma mahauci, shine aljazur, mahauci a bashi jingar aikin da yayi cikin nama. A ko fata ba a bashi, ba a bashi fata, ba a bashi kai da wuya a matsayin wai aikin da yi. A ce to zo kai mana aikin nan, za mu baka fata da wuya, fata da kai da kafa, ba a bayarwa. Ko a ce za mu ƙara maka dubu kaza da kuma a'a, ba za a yi ba. Sai dai in kyauta za ka bashi na fata, to wannan kai ka sani. An Ali radiyallahu anhu qala, daga Ali bin Abi Talib ce amarni Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya umarci Ali bin Abi Talib an aquma ala badan, ya ce manzo Allah umarce ni in tsaya akan abin sa na hadiya, wa ana atasaddaqa bi lahmiha, in yi sarka da namanta, wa juludiha, da fatanta, wa ajlihatiha, hadda ma hanji, wa alla utiyal jazzara minha, kada in ba mahauci komai cikinta. Qala, manzo Allah ya ce masa yana ali, kar ka ba mahauci komai a matsayin aikin da yi, nahnu nutihi min indina, mu za mu bashi daga wurin mu, ma'ana za ka biya shi da kuɗin ka ba da nama ba. Kuma kai ma mahauci kar ka zo kana linci. Wa san linci? Shine ɗima nama kana sa cikin aljihu, yawa kana ɗan yanko wani ɓangare na nama kana ɓoye, linci kenan. Hausa Sakkwato inda ya san da ya san da linci. Umar ka gane linci, malam ma ya san. To kada kai mahauci ka zo ka tsaga wani mahauci ya ci ko aljihu da nama, wallahi ka ci haram, ba naka ba ne. In an baka wannan daban, amma kaka zo ka ce to wannan wani za ga mare nan rago da wasu abubuwa da anta da waye ya dan yanku, kun ba a bashi ba, ya ci haram, ya ci haram. Mu kiyaye Allah jama'a, mu musulmai ne, muna da ka'ida. Allah ya sa mu gama lafiya. Wa ziyadatu qawluhu, haka ne ziyarar da aka yi shine nahnu nutihi min indina. Mala ya ce qawluhu, ma'ana magana ce ta Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wa Nabi radiyallahu anhu qala qala rasulullah sun ya ce man ba'a jildal udhiyatihi, wanda duk ya sai da fatan abin layyansa, fala udhiyata la, to bai da layya. Ta kun ji fa, wanda duk ya sai da fatar abin layyansa to bai da layya. Saboda haka muna buƙatar fata a nan Khalid bin Walid, sanarwa ce ta musamman, duk wanda ya layya ya kawo mana mu sayar. Yanzu haka akwai bashin da ke kanmu na windo da kofofi da muka ba da kuɗin da aka turo kwanaki miliyan 2 da wani abu. Akwai kuɗin da zan cika musu wajen 600,000. Muna buƙatar kuɗi. Saboda haka da Allah duk wanda ya layya na nan kusa, ko kuma in ka layya ka sayar, in ka nesa ka sayar, ka turo mana da kuɗin, muna buƙata domin mu gina wannan wurin. Ubangiji Allah ya saka mu duk wanda ya kawo da wanda ke da niyya bai da hali, Allah ya biya mu da gida aljanna gaba ɗaya. Saboda ba a sai da fatan layya, sai dai ka ba da ita sarka. Mu can da ƙauye da ake sai dai aka yi ta masallaci a yi buzu da ita, ko a galibi a yi buzu da ita, sai ana sallah da shi, haka ake yi. Ba mai su mutanen ƙauye fa da ke gani suna neman albarkar musulunci sosai. Mu nan ne ƴaƴan mu jira suke a ba su je su sayar, ya je ya sa data. Allah ba nan sai ya je sa data, to me zai saya? Ya sa data. An ciyar da shi, an shayar da shi, an yi mai kayan sallah, amma fatan nan ya bar baban shi ya sarka da ita, sai ya ki, sai ya ƙwace. Wani ma za a ce je ka kai masallacin su wani, sai ya zagaya sai da wani ya ce ya kai. Kaga ya yi ƙarya kuma ya ci haram, kuma haramun ya ci, kuma sai ya biya ran tashi kiyama. Allah ya kyauta.
Wannan to ya ce kuma an shigar da
Kai dai ka bari kawai yanzu, bari maganar nan. Wa an ajaz an al-udhi, wa man ajaza, ko man ajaza an al-udhiyyati min al-muslimina nalahu fadlu udhiyyati nabi, wanda ya kasa yin layya cikin musulmi bai da hali, ajizun an udhiyya, ba zai yi layya, bai da halin layya, to nalahu fadlu udhiyyati nabi, falalar layyan manzo Allah za ta shafe shi. Wa dhalika anna sun daha amman man yudhi Min ummati, domin manzo sun yayi layya akan wanda bai samu damar yin layya cikin al'ummarsa ba. Yace Allahumma hadha anni, ya ce wannan daga gare ni ne, manzo in ji manzo Allah. Wa amman lam yudhi min ummati, ga duk wanda kuma bai samu ikon yin layya cikin al'ummata ba. Allah ya san in baka da hali, in kuma ka da hali kake, Allah ya sani. An Jabir, yanzu wanda ke da hali ki, ai mun karanta hadisi a baya ko, kada ma ya zama masallaci yawa. Saboda haka shi wanda ke da hali ki bai cikin wa'annan al'umma ta annabi da za su samu ladan layya. Hadisi ya zo daga Jabir da Abdullahi qala sallaitu ma'a rasul ma annabi sallallahu mun yi sallah tare manzo Allah Eid al-Adha, sallar layya. Falamman sarafa, yayin da sallame, uti bi kabshin, aka zo manzo sun da rago, fa dhabahu, sai yanka shi. Fa qala, sai ce bismillah wallahu akbar, da sunan Allah, Allah shine mafi girma. Allahumma hadha anni, ya ce wannan daga gare ni ne, inji manzo Allah. Wa amma lam yudahi min ummati, da kuma duk wanda bai yi layya ba cikin al'ummata. Hadisi ne Abu Dawuda da Imam Tirmidhi, Allah ya ji kansu gafara. Khatimatul kitab, cikan littafi. Ya kamata mu kanta wannan magana da malam yayi. Shafi ya ce alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, abduhu wa rasuluhu alaihi salatu wassalam. Amma ba'd, malam ya ce bayan haka, fa hadha akhiru ma aradtu jama'ahu, wannan shine ƙarshen abin da ni yi nufin ninnufata ni Allah ya kaddare ni da yin tattara shi, ya tattara shi fil khitamil aqwal, cikin cikar zantukka. Inna daga ya ce wa fi khitamil aqwal kai, da kuma daga cikin cikar wannan maganganun da aka yi a baya, ku sani ya ku musulmai, inna ashir dhul hijjati, lalle kwanaki 10 na dhul hijja na farko, ghanimatun, wata ganima ce, wata banza ce. Haka za a ce ko banza bati da wanda raka bati sun da faho jahilu. Banza ce, wata banza ce ta faɗo, ganima ce, la tufawwut, ba ta iya ba, kada ka sakaci, ba na kada ka sakaci da ita. Wa fursatun, wata dama ce ka samu, fursa, la tu'addu, ba ta lissafuwa. Ka kiyaye wannan dama, ita dama kai la tu'addu, ba ta dawowa, la tu'addu, ba ta dawowa. Dama da kake ne ba ta dawowa. Yanzu yau yammacin juma'a ya wuce, ba yadda za a iya dawo. In ka ga wani ya dawo, ba nashi ba ne, wani ne. Duk abin da baka yi ba jiya, domin yanzu ya zama gobe kenan, jiya da yamma juma'an nan ta wuce, to wallahi ya wuce kenan, kuma sai dai wata juma'a. Saboda ita dama su ɗaya ake baka ita. Shine jiya ke faɗa ma ɗalibai, na ce wallahi tallahi ku da kuke hada dama ce. Na farko iyayenku na dare, wasu ko kuna da wasu a matsayin iyaye, mu da ke karantar da ku muna nan, na rantse da Allah dama ce. Wani yanzu ya bar anguwan nan, da ɗalibi ne yana jin daɗin karatu makarantar nan, yanzu bai anguwan nan, ya koma wata sabuwar anguwa, ba ma makaranta tsayayya. Wani ma ya bar garin nan ya koma inda ma ba ma malamai, ba ma malamai. Akwai ɗalibi da aka kama daga wani gari, ya yi izfi 20 na ƙasa, daga suratul Ankabut zuwa Nasi, malamai sun saurare sun duba masa. Amma daga wannan innamas sabilu 20 na sama zuwa Ankabut ba wanda ya duba mai, shine hajji da kansa, malaman ba su da time. Ashe mu da muke nan a ɗaure, Allah ya ɗaure mu nan, dama ya baka. Akwai wata alimin ta zo nan garin, duk da za mu yi walima, ya kamata a cika yan walima, ta zo nan tana innamas sabilu isfi 40, ta karkare 20 a wurina, ta yi sauka na biyawa a wurina so biyar. Sauka na biyawa ta yi na shafi simini, na shafi biyu, ta yi na simini ɗaya ɗaya, ta yi na isfi ɗaya ɗaya, na isfi ɗaya ɗaya, ta yi na isfi biyar biyar, ta yi isfi goma goma. Sai in zauna na wurin daga ƙarfe 7:30 lokacin ɗalibai su tashi da safe, in zauna na in saurari karatun ta isfi 10 har ƙarfe 9:30 ina sauraron ta a nan wurin. Za ta ba da isfi 10 zama ɗaya. To ta koma can garinsu, ta ce so ɗaya ta samu aka duba mata isfi 5. Malaman ba su time. Ashe kai da ke nan lokaci kake da shi. Kun ga wannan katun da muke muku, wallahi lokaci ne. Na rantse da Allah, wata rana ka nemi ina zaka je wurin ta'alim sai ya maka wahala. Yanzu duk dutsen koran nan ina ake ta'alim ba na wani ba? Ina ake ta'alim da za a sa littafi? Sai da asuba malam Abu wannan na yi, Malam Ibrahim a cida ranar Litinin, Talata. Ina magana dutsen kura, a sa maka littafi bango bayan bango, a gama a sa wani, ina ake? Ashe nan dama Allah ya baka. Saka komai da ke ganin dama ce. Wannan kwanakin 10 fa dama ce, kuma in sun wuce ba sa dawowa.
Na bara sun wuce, abin da kai na bara yana nan, Allah ya aje maka. Na yanzu ana ciki, yanzu sai kai ƙoƙari. Dama shi ko ita rayuwa dama uku ce: jiya, yau, gobe. Babu ɗaya wannan. Shi sa aka ce bara, bana, baɗi. Ko yawwa, jiya, yau, gobe. Yanzu jiya me kai ya riga ya wuce. Yau me kake yi? Kana ciki, dama ce. Gobe baka san me zai faru ba, baka sani ba. Amma yau kana da dama, jiya ka yi, in ka yi sakaci a jiya za ka iya gyara ta. Gobe kuma wuri ne mai yiwuwa ka kai ba za ka kai ba. Da yawa daga cikin waɗanda suke da lafiya irin ka sun yi gurin gobe ba su kai ba. Nan shekaran jiya aka kashe wani ba Allah a nan Shango, kashe shi aka yi da daddare, aka je aka kashe shi. Ya kwana lafiya kalau da mutane lafiya kalau, da daddare wajen guraren ƙarfe 2 ne ko na aka cika aka kashe shi. Yana da burin sallar nan, yanzu haka ya kayan sallah, yanzu haka ya mai iyalinsa kayan sallah, yanzu haka mamaki ya sai ragon layya zai yanka da kanshi, ya tafi. To wallahi dama yake da shi. Karatun da kuke gani dama ce. Sai sun yi ana tausayin mutum, za a ce innal hamdalillah, a'udhu billahi min shaitan, za a fara karatu, ya kakkaɓe rigar shi, ƙurar da ma ya ɗauka ma a masallaci sai kakkaɓe muku ita nan wurin, ya tashi wuce. Ina zai je? Zai je can ya tara waya, ko ya je ya tara gaita, ko ya je ya ta buga game. Ga abubuwan musulunci baka sani ba da yawa. In an ce maka dan Allah rukunan mu imani guda nawa ne, baka sani ba. Dan Allah rukunan musulunci guda nawa ne, baka sani ba. Amma da a ɗauko littafi, littafi fa, a ce bismillah, innal hamdalillah, wai kai ne farkon fita. Wallahi wannan ba kamar asara ba ne. Wasu mutane sun zo ya zo manzo Allah, mutum uku sallallahu alaihi wasallam, mutum uku. Ɗai da ya zo sai da ya zo ta gaba gaba, ɗai sai ya koma can baya, ɗaya na uku sai ya juya. Manzo sai ce wanda ya zo gaba ya kusanto Allah, kuma Allah ya kusanto da shi. Wanda ya je can baya ya ji kunyar Allah ne, domin ya zo latti. To sai ya ji kunyar Allah ya zo gaba, sai Allah ya ji kunyar shi. Wanda ya wuce ya juya baya, Allah ya juya mai baya. Saka wallahi in kana ayan zo karatu, in kana juya na Allah na juya maka baya ne fa. Allah na juya maka baya ne. Nan wurin Allah ya taimake mu a unguwar nan, Allah ya samu wannan wurin albarka. Mu ilimin ma da muke da shi ba ilimin ba ne, albarka ce kawai. Muna ba ku lokaci, wallahi mutum ya amfani da lokacin shi. Abubuwan da muke karanta a nan wurin mu mun fahimce su, muna karanta albarkacin ku ku amfani domin mu yaƙi da jahilci. Saka duk kaji ana karatu, wallahi ka ba da lokaci, ɗauko littafinka, in ba ka iya gane baki dai ka karanta, ka duba, kana duba albarka ake samu. Albarkacin ana cewa qala Rasulullah, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Salatin da muke ana fa Allah dai san shi. Daga fara mu karatu zuwa yanzu salati nawa muka yi? Allah dai sani. Mun ce qala qala rasulullah, qala qala rasulullah, qala qala salati muke, ko ana ba mu ladan nan mu za su salati. In ka koma gefe baka da wannan ladan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka shi wa'annan kwanakin fursa ce ba ta dawowa. Fayanbaghi lil muslim, saboda haka ya dace ga musulmi an yastahida fil ashr al ula, yayi ƙoƙari a wa'annan goma farko, yayi ƙoƙari a cikin su. Istihadi kenan min dhul hijjati, na goma farko na dhul hijja, kama yastahidu fil layali al ashr al awakhir min Ramadan, kamar yadda yake ƙoƙari ƙwarai da gaske a goman ƙarshe na Ramadan. Ai kowa ya sani a goman ƙarshe na Ramadan kana sa alam ko domin me ka tashi kai kiyamul layli, ka je masallaci ƙarfe 1 ka baro su fidanka. Kila amarya ba aka maka da Ramadan, amarya da sabon katifa da sabon gado, kanshin ɗakin ma na musamman, fentin ma wani kanshi ke bayarwa. Ka baro ɗakin ka ka zo wurin tahajjudi don neman kusancin Allah. To sun wa'annan kwanakin kai ƙoƙari, ayyuka ga sunan kai tai. Yace wal yubadir ila Allah bil a'mal salihah, mutum yayi gaggawa, badiru kenan, yayi gaggawa zuwa ga Allah da yin aikin kyawawa aiki zuwa ga Allah. Faridaha wa nafliha, wannan aikin fardiha wa nafliha, wannan na farilla ne ko na nafila. Sallah, ka kiyaye salloli a cikin wannan kwanakin guda 10. Inda son samu ne, tun da aka fara kwanakin nan ba a taɓa cewa karkamata sallah ba da kai ba. Kamata a ce tun da aka fara karkamata salatu kana nan. Kai in son samu ne baka taɓa ganin kewa kowa ba sai kewa liman, ma'ana kana son gaba. Wannan haka mun gabata suke fa, mutum sai ya sa maka shi ka'ida, shi zai wata kaza ba yadda za a yi wani ya ga ƙeyar kowa sai ƙeyar limami. Allah malam, kuma mun fi kowa wannan damar, mun fi kowa domin muna da wayoyi. Waya na nuna maka alam, kuma ka san ana rubuta ma a masallacin ƙarfe kaza ake sallah. An gama da kai fa.
An sa ƙarfe kaza azhar, asubahi ƙarfe kaza. Ba wani wanda zai ce ma Allah, Allah wallahi ba san lokacin sallah ba. Kowane masallaci ana faɗan lokaci. In ma ba lokaci, kana jin kiran sallah. Masallatan mu ɗaiɗai ku ne ba su sifika da ke isa da sako. Yanzu masallacin namu ko tare kai sai an ji. Ina bacci da sallah da asar, saka ya fara kiran sallah, kiran sallah ta da ni, ba wanda ya tada ni. Ana fara kiran sallah, lawa ko tashi. Amma wai sai ga mutum wai dan yana ja'iri wanda musulunci baya da ajandar shi, ga agogo, ga alam a waya, ga lokacin sallah azan, wata ma wata waya ma in ta fara kiran sallah sai ka kashe. Amma duk da haka musulmi ya misin din sallah wani guda biyar a jami'i. Ha da Allah, wani irin sakaci yake da shi ba Allah? Me zaka je ce ma Allah? Dan Allah mu kiyaye, dama ce mu yi ƙoƙari. Na'am baba, Allah ya kara mana lafiya. Ya kai baba.
Ina son neman ƙarin bayani a abubuwa guda biyu.
Na'am, na'am.
Na farko, akwai wasu jinsin raguna ko raguna wanda ke manya-manya ne, amma
Ƙaho.
Ƙaho ƙananan nan.
Wannan ba damu, ana da su. Halittar su ne ai, halitta ce ai. Eh, ba wani abu.
Na biyu.
Na'am.
Wani lokaci ne ya kamata ka yanka, ko kuma akwai lokacin da ya kamata kada ka yanka a rana?
Ba wani lokaci.
Har dare tana?
Inda har dare, tun daga ranar da aka ce an gauta ana kai, tun ranar layya, ranar sallah, bayan limami ya yanka har zuwa kwanakin nan uku bayan ranar sallah da daddare, in banda ci na ukun da zara ta faɗi shikenan, insha Allah. Alaikum assalam. Amin ya hayya qayyum. Eh, inda liman ya yanka masallacin da kaji shikenan, ka za ka yankan ka. Ai kamata a ce sallar idi babba, wannan ma saƙon ya kamata isa. Sallar idi babba kamata ana yin idi da wuri da wuri. In san samu ne 7:30 ko ƙarfe 7 an gama sallah, an tara sallah. Kaga in an tara sallah ƙarfe 7, kafin 8 an riga an gama, sai ka zo da wuri kai yanka, kai fiɗa, kai komai, ka huta abinka. Amma an ce sai an kai ƙarfe 9 kafin an gama sallar nan, sai ya kai 10:30, kafin ka dawo gida ƙarfe 11 ta yi da rabi ko 12. Kuma in ka dawo ne za ka ci abinci, domin ana kama baki ranar sallah babba, ba a ci abinci sai an dawo. To in ka dawo, kafin ka dawo ma yunwa ta kai maka karo. Yawwa, saboda haka ya kamata limaman masallatai su gyara wannan kadiya, a rinka sallar nan da wuri-wuri. Mun gane? Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am. To sai mu ci gaba. Sai ya ce amalu saliha, farillansa da nafilansa, a rinka nafilfili, nafila bayan sallar azhar da kafin sallar azhar, mutum ya dage. Wa bi tawbati, ka dage da yin tuba, ka ta istighfari. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ka ta maimaita shi, ko astaghfirullah wa atubu ilayh, ko kuma ka zauna kai ta tuba akan ayyukan da kai wanda kai ka sani. Wal istighfar, da istighfari, wa mi wa raddil mazalim, da mayar da abin da ka zalunci wani, abin da aka zalunta. Wal ihsani ila al khalq, da kyauta mutane. In kana da kuɗi ka kyauta mutane, ka ba su abinci, ka ba su kuɗi. Wa tazawwudu wa tazawwudu lil akhirah, da kuma yin guzuri domin lahira. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Fallahu arju, ma da ya ce Allah nake fata, an yuwaffiqana, da ya datar da mu, biktimami hadhihi al mawasim, da mu samu ganima, mu ribaci wannan lokuta. Wa an yaktima lana bil iman, Allah ya cika mana in mun zo mutuwa mu cika da imani. Wa an yahshurna fi zumrati salihina, Allah ya tayar da mu a cikin tawagar mutanen ƙwarai. Amin. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ba ta da amfani ballantana ƴaƴa, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah zuciya kubutacce. Allah ya sa mu cikin su. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya za ta ga Allah ubangijin halittu. Allah ya saka Malam Abubakar ibn Amin ibn Sulaiman al-Ancuwi da alkhairi, ya sa ya gama duniya lafiya. Wannan shine ƙarshen karatunmu. Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama wannan karatu muka kankare shi, kuma muna addu'a inda muke kuskure Allah ya fi mana daidai, kuma Allah ya sa mu tare a cikin lada. Daga yau kuma karatu mu kuma sai bayan an dawo hutun sallah insha Allah ta'ala. Hutun islamiyya kuma ranar Lahadi za a ba da hutu na matan aure da sauran dukkan ɗalibai. Sannan kuma ranar Litinin, ranar Monday da ranar Talata, ranar Tuesday akwai musaffa na sauka Alkur'ani ga ɗalibai ko na makarantar nan ko duk wani ɗalibin da ya ji wannan sanarwa ko ya gani yana iya zuwa. Da an yi sallah asubahi ranar Litinin, ranar Monday da ranar Talata shi ma da an yi sallah asubahi zuwa lokacin za a Karkare. In Allah ya sa muna da rai lafiya, ya ba mu dama, muna son dukkan wannan kwanakin kullum mu rinka yin sauka. In mun kai sauka, za mu yi addu'a ga ƙasarmu, za mu yi addu'a wa jihanmu, za mu yi addu'a da garuruwanmu, za mu yi addu'a ga wannan anguwanmu ko anguwanninmu, za mu yi kuma addu'a ga makarantarmu da mu karan kanmu da iyayenmu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi dan shi. Na Malam Umar, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Dan Allah, shawara zuwa ga masu sauraron karatu.
Na'am.
Dan Allah a bar tambaya wurin karatu, yana nufin tsakiyar karatu.
Na'am.
Da aka yi. In har mutum yana da tambaya, ya bari sai idan an gama karatu.
Shawara yake bayarwa to idan ana karatu a rinka daina, a daina tambaya sai an idar. To idan mutum ya san da cewa in an idar ba zai manta ba, to ya fi kyau a bari sai an idar, kamar irin wannan lokaci. Amma idan mutum ya bijiro ne kuma in an ce sai an gama zai iya mantawa, to yana iya bijiro da tambayar a wannan halin.
Da tambaya a cikin abin da aka
Kuma in za a yi tambaya, a yi tambaya cikin karatu ba wajen karatu ba. Eh, insha Allah. Ai an ji sako ya kai. Na'am. Idan mutum ya san da cewa tambayar nan ba zai manta, to ya bari sai an gama saboda samun natsuwar karatu. Akwai lokacin da mutum ya ɗauko karatu, in an ka gitta mai da wani abu sai ga ya abun nan, to ya fi kyau sai an idar. Amma in ka san da cewa fa kai kamar su baba su kaga ai ana musu uzuri, amma su mala Awal su da suke hafiza alqur'ani yau suna da kotu dabt, to su ninka daina sai an gama karatu ya fi. Na'am. Na'am. Tambaya na yanka. Na'am.
Saboda gaskiya ko ta rana.
Na'am.
Inda sarki ya zo ya mutu.
Na'am.
Sai kuma aka nada wani sarki.
Da.
Gari.
Na'am. Kowa da sarkin shi.
A
Yake?
So daga baya sai wancan sarki ya zo ya rasu.
Sai aka sa wani Kirista.
Aka sa Kirista.
Na'am.
Sai wata rana Idi ya zo.
Na'am.
Aka ɗauki ragon sarki.
Aka kai wurin Idi.
Sallah za a yanka.
Aka yi rikici. Yawwa.
Shi shugaban gari dole sa ne sai da
Wani suka zo suna aka yanka shi.
Watsa wannan.
Dole ai.
To daga baya dai na ji an zo an yanka na liman.
Na liman aka yanka. Abin da ya kamata su yi kenan, in dai za a yanka to a yanka na liman, shi sarki ya yanka nashi a gida. Shine, amma tun da gargajiya ake yi, shi yasa aka yi haka. Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma na ga akwai alamun hadari. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.